Kamfanin Meta da ya mallaki manhajojin WhatsApp, Facebook har ma da Instagram ya sanar da cewa za su fara yin tallace-tallace a kan shafin na WhatsApp. Wannan dama ce ga masu hulɗa da dandalin guda uku, da suka haɗa da masu yin bidiyo da masu sha'awar kasuwanci da 'yan kasuwa domin samun kuɗi daga WhatsApp ɗin. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kamfanin Meta ya ce mutane guda uku a yanzu haka za su iya samun kuɗi daga kafar. A cewar Meta, "Mun daɗe muna tunanin fito da hanyoyin da masu hulɗa da WhatsApp za su samu kuɗi a manhajar ba tare da hakan ya shafi ingancin saƙonnin rubutu ba a manhajar." Kamfanin Meta da ya mallaki manhajojin WhatsApp, Facebook har ma da Instagram ya sanar da cewa za su fara yin tallace-tallace a kan shafin na WhatsApp. Wannan dama ce ga masu hulɗa da dandalin guda uku, da suka haɗa da masu yin bidiyo da masu sha'awar kasuwanci da 'yan kasuwa domin samun kuɗi daga WhatsApp ɗin. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kamfanin Meta ya ce mutane guda uku a yanzu haka za su iya samun kuɗi daga kafar. Ajin farko zai yi mu'amala da mutanen da za su rinƙa biyan kuɗi domin kallon bidiyo akan WhatsApp da ake kira biyan kuɗi domin kallon tasha. Kashi na biyu kuma shine wanda Meta ya bayyana da tashoshin yin tallace-tallace, wato tashoshin talla. Kaso na uku shine tallata haja akan dandamalin WhatsApp da ake kira status ga masu amfani da manhajar ta WhatsApp. Dukkan waɗannan hanyoyi WhatsApp zai yi amfani da su wajen baiwa jama'a damar tallata hajarsu ta hanyar da ba za ta shafi fannin aikewa da saƙon rubutu ba a kafar. A cewar Meta, "Mun daɗe muna tunanin fito da hanyoyin da masu hulɗa da WhatsApp za su samu kuɗi a manhajar ba tare da hakan ya shafi ingancin saƙonnin rubutu ba a manhajar. Mun yi imanin cewa lokaci ne na fara shirin da muka sanar da shi." A ƙarƙashin ajin tashar yaɗa saƙonni, Meta zai baiwa masu hulɗa da WhatsApp damar kallon abubuwan da suke sha'awar kallo ta hanyar biyan kuɗi a duk wata. Har wa yau, Meta zai baiwa abokan hulɗar tasa damar sauraron duk nau'in labaran da suke so, ciki har da na wasanni. A ƙarƙashin tashar tallace-tallace kuma, kamfanin na WhatsApp zai ba da dama ga mutane su tallata hajarsu ta hanyoyi da dama a farashi daban-daban. Hakan zai ba wa mutane da dama zarafin ganin irin hajar da wasu ke tallatawa. Tallata haja a kan dandamalin status kuma zai baiwa mutane damar yin talla kamar dai yadda suka saba yi a Instagram. Haka kuma Meta zai baiwa abokan hulɗarsa damar sanin hajoji. Kamfanin na Meta ya kuma ƙara da cewa mutanen da suke amfani da WhatsApp za su amfana daga tattaunawa da waɗanda ke son tallata hajarsu. Meta ya kuma ce akwai tsarin da zai samar da tsaro ga masu amfani da WhatsApp ta yadda babu buƙatar nuna damuwa ko wani ko wata da za su saci bayananku. "Za mu buƙaci bayananku kamar sunan gari ko ƙasa ko harshe idan muna son nuna tallan hajojin naku a dandamalin status da ke WhatsApp. Sai dai kuma ba za mu bayar da lambobin wayoyinku ba ga mutanen da kuke son yi wa tallan." To mu dai daga nan sai dai mu fatan Allah ya kawo kasuwa. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.